قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في فضيلة الصلاة على النبي والتسليم عليه والدعاء له.
Wannan fasalin yana magana ne a cikin falala da alheri na yin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam da sallama a gare shi, wa du'a ilahu, da kuma yi masa addu'a. Amma addu'ar wadda aka samo a shari'a ita ake wa Annabi alaihi salam, ka ce alama atihil wasilata, ita ce addu'ar da ake nufi, wal fadilata wa darajatar rafi'ata wa ba'asun wa qamal Muhammad allazi wa'atahu innaka la tukhlifu fi ada. To wannan ake magana, shine addu'a lahu.
حدثنا أحمد بن محمد الشيخ الصالح من كتابه. حدثنا القاضي يونس بن مغيث. حدثنا أبو بكر بن معاوية. حدثنا النسائي. أنبأنا سويد بن نصر. أخبرنا عبد الله عن حيوة بن شريح قال أخبرني كعب بن علقمة أنه سمع عبد الرحمن بن جبير مولى نافع أنه سمع عبد الله بن عمرو ويقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول وصلوا علي، فإنه من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه عشرة. ثم صلوا لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة.
حدثنا أحمد بن محمد. Ahmad dan Muhammad shine Ash-Shaykh Salihu, min kitabihi, daga littafinsa ya ɗauka, kitaba kenan. Haddasana al-Qadi Yunus ibn Mugis. Al-Qadi Yunus dan Mugis ya zantar da mu, Abubakar ibn Muawiya ya zantar da mu, An-Nasa'i ya zantar da mu, sannan Suwaid dan Nasr ya ba mu labari. Wa Abdullahi ibn Haywata ibn Shuraihin. Abdullahi shi ya ba mu labari, shi kuma karɓo daga Haywata dan Shuraih. Shi kuma Haywata dan Shuraihi kala ya ce akhbarani Ka'ab ibn Alqamata. Ka'ab dan Alqamata ya bani labari annahu sami Abdurrahman bin Jubairin, ya ji Abdurrahman dan Jubair maula Nafi'in, shine bararren Nafi'u, annahu sami Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhu, ya ji Abdullahi dan Amr bin al-As ya kuli yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, na ji manzo Allah mai tsira da amincin Allah yana cewa idza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, fa qulu misla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa. Wannan kalmar da Annabi alaihi ce ma yaqulu, bai ce misla ma qala ba, yana nufin ba a bari sai ya gama. Lokacin yanayi kana yanayi kana, shi yasa zo da fi'ili mudari'i, misla ma yaqulu, kamar abin da yake faɗa. Yana ce Allahu akbar, kamar sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ashhadu an la ilaha illallah, yana faɗa kana faɗa. In ya zo hay'ala da haisala, to wannan sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala sala sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala fala shi ma la hawla wala quwwata illa billah. Amma waɗansu malaman kuma manya na musulunci a farko, in suka zo hayya ala sala sai ce sami'ina wa adana, hayya ala fala sai sami'ina wa adana.
Ya ma wadda ta fi shahara shine hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. Yace to in kai ka faɗi kwatankwacin yanda yake faɗa, yana faɗa kuna faɗa. Sannan wasallu alayya, idan ladan ya gama kiran sallah to kuma ku yi min salati. Fa innahu man salla alayya marratan wahida, maganar da aikin duk wanda ya min salati sau ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai masa 10. An ce in yi maka ma mushakala ba ce wannan. Mushakala shine a ɗauko abu kawai a faɗa don dai sunan ya zama ɗaya, shine mushakala. Kamar da Annabi Isa alaihi salam a cikin Ma'ida yake cewa ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kaga ba ɗaya ba ne. Ka san abin da yake raina amma ni ban san naka ba. Allah ba shi da nafsi irin ta bawa. To shine mushakala. Ka faɗi abu kalmar ta zama ɗaya amma ma'ana ba da ce wannan ko haka yake. Haƙiƙanin salatin Allah zai in yayi lulluɓe ka zai da rahama, sannan kawai baka kariya ta kowace irin fuska. Amin. Allah dan ba shi mun gode Allah. Summa saluliyal wasilata, sannan ku roƙa mun wasila. Fa innaha manzilatun fil jannati, wani matsayi ne da muƙami a aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, bai wato ba wanda ta cancanta gare shi sai bawa ɗaya daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan na zamani ne. To shi ma ita maƙamul wasilati shi ma a aljanna ne. Shi kuma duk aljannar Allah yake wa alfarma. Ita alfirdausul ala a tsakiya take, haka sama da sauran aljannatan sun yi mata kuri haka, sun yi da'ira, ita kuma tana tsakiya. To Annabi alaihi salamu shine in ya hau wannan maƙamul wasilati to sai ya zama kamar rana, in ta huɗe dukkanin gari za ta haska shi. To Allah yana so ya faranta 'yan aljanna, to sai a sa shi ya hau maƙamul wasila, duk wanda yake aljanna zai gan shi. To shine cika wa ɗan aljanna farin ciki da kuma ni'ima. Shine wannan ya ce shine ya ce ka roƙa mu, amma ba dan yana da buƙata ba, mu wa alfarma, duk wanda i alfarma isa mu, alfarma isa mu. Sannan da kuma koyar da mu. Farko da ya ce arju an akuna ana, ina fatan tabbas ne dan an yi masa, amma yayi haka saboda abu biyu. Na ɗaya tawaru'u, na biyu koyar da mu kar mu wa Allah karan tsaye. Duk abin da ya shafi lahira ka zama baina khawfi wa raja'i. Shi yasa ya ce haka da mu ike. In dai na lahira ne mu zama tsakanin tsoro da sa rai, kar ka yanke. Idan kar mutum je yi wani abu ya ga yayi, da mutane da dama sai mutum ya salati da yawa sai ce ko dukiyar wa ma sai ya ci, ko haƙƙin wa sai ya taka, ya ga ba abin da zai same shi, ba haka ba ne. Shi yasa ya koya mana wannan, ya ce arju, ina fatan an akuna ana huwa, mu zama muna da jin tsoron Ubangiji kuma muna sa rahama. Shine bainal khawfi war raja. Saboda tsuntsu bai taɓa tashi da fuka-fuki ɗaya ba, da tsuntsu sai da guda biyu. Ka gani, la tai asu min rauhihi wal ya'isuna al kafara. Kana ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji sai mutane zama kafirai. La ta'amanu min makrihi wal aminuna al fajara. Kar ka amince wa makarin Ubangiji, masu amince wa makarin Ubangiji fajirai ne. Ma baina khawfin wa raja takunu nafsun barara. Ya tsakanin khawfi wa raja to sai mutum ya zama kubutacce. To Annabi alaihi salam haka ya koya mana. Sai ce fa man sa'ala liyal wasilata, wanda ya roƙa min wannan wasilar, hallat alaihi shafa'a, wato ceto na ya hakau kansa, ya samu, ya cancanta. Amma kaga ceton kuma ai kaga shi iri iri ne. Akwai ceto da mutum ya cancanci shiga wuta, an rubuta a canja. Akwai wannan. Akwai ceton kuma an shiga wutar ma a ceto mutum a fidda shi. Akwai ceton an shiga aljanna ba amma taɓa shiga wutar ba. Akwai ceton a ɗauke shi daga wannan daraja a kai shi wuce tafi ta. To kaga in mutum ya samu kowace zai ta iya shiga cikin mutane. Halal alaihi shafa'atu. Amin.
وروى أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشر صلوات وحط عنه عشر خطيئات ورفع له عشر درجات.
Fi riwayatin.
وفي رواية وكتب له عشر حسنات.
Warawa Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas dan Malik Allah ya kare da a gare shi ya rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kala, na mai tsira da mucin Allah ce man salla alayya salatan salatan, wanda ya min salati sallallahu alaihi ashara salawat, Allah zai masa salati 10, wa hadda anhu ashara khadi'at, zai kuma sarayen masa da kusakurai zunubai guda 10, wa rafa alahu ashara darajat, zai kuma daga masa daraja 10. A wata wayar kuma wa kataba lahu ashara hasanat, zai rubuta masa hasana 10.
وعن أنس عنه صلى الله عليه وسلم أن جبريل ناداني فقال: من صلى عليك صلاة صلى الله عليه عشرا ورفعه عشر درجات.
Yawa an Anas radiyallahu anhu, karɓo daga Anas Allah ya kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam ya karɓo daga annabi mai tsira da amincin Allah, annabi yana cewa anna Jibrila na dani, malaka Jibrila ya yi kira na faƙala sai ce man salla alaika salatan, wanda ya maka salati ko da ƙwaya ɗaya rak, sallallahu alaihi asharan, Allah zai masa 10, warafa'ahu ashara darajat, zai ɗaga shi daraja 10.
ومن رواية عبد الرحمن بن عوف عنه صلى الله عليه وسلم: لقيت جبريل فقال لي: إني أبشرك أن الله تعالى يقول: من سلم عليك سلمت عليه، ومن صلى عليك صليت عليه.
A cikin ruwayar Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da amincin Allah, annabi ya ce laqitu Jibrila faqala li, na haɗu da malaka Jibril sai ya ce da ni inni ubashiruka, inna maka albashir, anna Allah ta'ala ya kulu, Allah maɗaukin sarki yana cewa man sallama alaika, wanda da ya sallama gare ka, sallamtu alaihi, zan masa sallama, wa man salla alaika, wanda ya sallati gare ka, sallaitu alaihi, zan masa salati. Albashir ne babba wannan. Ta ce shi taslimin yana da daraja mai yawa. Saboda in ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, kana cewa ka roƙa masa Ubangiji ya kuɓutar da shi daga dukkan tawaya, kuɓutar da shi daga dukkan su'u, kuma ka miƙa wuyanka gare shi. To yana da nauyi sosai. To Allah sai wa mutum wannan zai kare shi, ya masa albarka kuma ya masa rahama. Amin.
ونحوه من رواية أبي هريرة ومالك بن أوس بن حدثان وعبيد الله بن أبي طلحة وعن زيد بن حباب: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قال اللهم صل على محمد وأنزله منزلا مقربا عندك يوم القيامة وجبت له شفاعتي.
Wani hauhu kwatankwacin wannan hadisin an samo min riwayata Abi Hurairata, daga riwayar Abu Huraira, wa Malik ibn Aus ibn al-Hadathani, da Malik dan Aus dan Hadasan, wa Ubaidillah ibn Abi Talha, da kuma Ubaidillah dan Abi Talha shine li'ummin Anas, shi ma dan Ummu Sulaimi ne Rumaisa. Wa an Zaid ibn al-Hubabi, karbo daga Zaid dan Hubabi radiyallahu anhum, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji annabi mai tsira da amincin Allah yana ce man qala Allahumma salli ala Muhammadin, wanda ya ce Allah kai tsira ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa anzilhu al-munzila al-muqarraba, ka saukar da shi masauki na kusa inda ka gare ka yawmul qiyama. In aka bashi wannan shine ba wani bawa da yake kusa da Allah kamar shi, to ka bashi wannan matsayin da ba wanda zai iya tunkarar Ubangiji a wannan ranar Ya yi magana ban da shi, shi kaɗai ke da wani, shine almunzilal muqarrab. Ka saukar da shi masauki na kusa gare ka yawmal qiyamati, wato kusaci na yadda, kusaci na amincewa, kusaci na ƙauna. Wato dunuwas difa'in ne, la dunuwa masafatin, kusaci na ɗau zaɓi ba na tazarar tafiya ba, shine dunuwas difa'in. Ya ce dunuwas difa'in la dunuwa makanatin ko ji mai ishiriniya, dunuwas difa'in la dunuwa makanatin. Amma kuma masu nakadi ce dunuwas difa'in la dunuwa masafatin, saboda ita makana tana zama ɗaukaka, muƙami shi ma makana, fulanu lahu makana, ba bigiri ba. In ya ce wasu fa'in la dunuwa makanatin, to in aka ɗauke shi aka sai a ɗauka, wato shi ya ɗauke shi akan na guri, kuma kalmar tana ɗaukan maɗauki makami. Amma aka ce dunuwa la dunuwa masafatin, wannan shine na tazara wadda ake iya aunawa, to ba irinsa ba ne. Ɗaukaka da kusantawa da yadda da amincewa. Wajabat lahu shafa'ati, wanda dai wannan wato ceto na ya cancance shi, saboda babu tilasta kan Allah. Shi san an ce wajabat ai istahaqqa, ya cancanta.
وعن ابن مسعود أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة.
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah da a gare shi, Annabi alaihi sana ce aulan nasu bi yawmal qiyama, mafifitan mutane a guri na, wato ranar tashin alƙiyama, wanda suka fi kusa na fi kula da su, na damu da su, su ne aksaruhum alayya salata, masu yawan ta yin salati, wanda suka fi su yin salati gare ni. To wanda su suka fi kowane mutum kusa da Annabi alaihi salam. Allah ya hore mana sa.
وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم من صلى علي في كتاب لم تزل الملائكة تستغفر له ما بقي اسمي في ذلك الكتاب.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu, rona hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da amincin Allah ya aka karɓo ce man salla alayya fi kitabin, wanda ya salati gare ni a littafi, ya rubuta ko wasiƙa ko littafi, inda ya rubuta, lam tazalil mala'ikatu tastaghfiru lahu, mala'iku ba za ku su gushe ba suna ta masa istighfari, ma baqiya ismi fi zalikal kitab, mutuƙar sunana ya wanzu a wannan littafin. Inda yana nan ko shekara dubu nawa littafin zai yi, shikenan mala'ika ba zai fasa ba, zai ta salatin, ya ta salati, ya ta salati. Amin.
وعن عامر بن ربيعة سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من صلى علي صلاة صلت عليه الملائكة وما صلى علي فليقلل من ذلك عبد أو يكثر.
Wani Amir bin Rabi'ata radiyallahu anhu, wannan daga Amir dan Rabi'a, Allah ya kare da a gare shi, ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo annabi mai tsira da mucin Allah ya kule yana cewa man salla alayya salatan, wanda ya min salati ɗaya, sallat alaihi mala'ikatu, mala'iku za su yi masa salati, ma salla alayya, muddar yana min salati. Amma wata ruwaya sun yi ƙari a wayansu wuraren cewa in yayi mala'iku za su yi masa. Ma'ana sun ce in yayi salatin laisa lahu dunal arshi, kana yi ba abin da zai tsaye da shi sai al'arshi. In ya tafin kuma duk inda ya wuce a cikin mala'ul a'la, kowane mala'ika ya gamu da shi sai ya ce Allah kai salati ga wanda Muhammadu Sallallahu salati. Duk inda iratsa salati kamar har ba shi ake. To in ya tafi sai ya je al'arshi, amma in ya tafi a hanya duk mala'ikun da suke sama da bayan da zaka sa yan yatsunka huɗu a sama ba mala'ika, to ta cikinsu zai ratsa, duk mala'ikan da salatin ya bi ta gurinsa sai ya maka salati kuma. Kai, subhanallah. Allah yana son Annabi alaihi salam. Kai, subhanallah. Sai Annabi alaihi salam fal yuqallil min zalika abdun aw liyaksir, ya rage na bawa ko yayi da yawa ko yayi kaɗan nasa ne, amma dai ga alheri.
Eh, wanda ya san ciwon kansa zai yi da yawa, wanda bai san ciwon kansa ba kuma sai ya karanta, an ya karanta ma dai kaɗan ma zai masa amfani. Abin da yake nufi kenan alayhi salam. Eh, amma za mu roƙi Allah sai mu roƙe shi da babban masaki. Eh, Allah ya hore mana yin salati da yawa.
وعن أبي بن كعب كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ربع الليل قام فقال: يا أيها الناس اذكروا الله، جاءت الراجفة تتبع الراجفة، جاء الموت بما فيه. فقال أبي بن كعب: يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال: ما شئت. قال: الربع.
Ruba.
الربع. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: الثلث. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: النصف. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: ثلثين. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: يا رسول الله، فاجعل صلاتي كلها لك. قال: إذا تكفى ويغفر ذنبك.
Wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Wannan hadisi daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya kare da a gare shi, shine gwani na karatun Alqur'ani. Mafi yawan karatun ƙasan nan na Alqur'ani duk salsalar zuwa Ubay dan Ka'ab ce radiyallahu anhu. Daga Ubay dan Ka'ab kuma zuwa Annabi alaihi salam, Annabi kuma alaihi daga Jibril, Jibril kuma daga Lauhil Mahfuz. To Ubay dan Ka'ab ya samu kadami sosai. Dan akwai in Annabi alaihi akwai ran da ya zo yana sallah sai ya tsallake aya. Sai da aka yi darasa bai suka sa sallah an soke an cire aya ne an shafe ta, ya ce a ci ka tsallake ta. Sai ya waiwa ya ce Ubayy haka ne? Sai ya ce Isa na ya ce to shikenan. Aka tambaye shi, ai ya samu kai shiga ya same shi ya daga hannunsa haka mai alfarma, ya duba kirjinsa aka ya buga masa ya ce litta hana kal ilimi ne maka mannar ilimi, buga masa stamfi litta hana kal ilimi, haka suna maka mannar samun ilimi. Bayan an yi isha ya koma gida yana zaune sai ya je da ɗan yatsa haka kyar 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 ana kaɗa kwangwala gidansa kyar kyar kyar, sai ce to yau kuma daidai yanzu eh wane ne yake wannan? Sai ya tashi ina buɗe sai ga Annabi alaihi a tsaye, ya Rasulullah, sai ce Allah ne ya turo ni in zo in karanta maka lam yakuni lazina kafarun, ce maka gora ne daga Allah. Amin. To shi Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu ce ka kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzala mai tsira da aminci Allah ya kasance idza zahaba rubu'ul laili, idan rubi'in dare 1/4 na farko ya wuce, kama sai ya miƙe. Faƙala shi kaɗai a gida ce ya ayyuhan nasu uzkurullah, ya ku mutane ku yi ta ambatan Allah. Ja'atir rajifatu, alamun tashin ƙiyama ya zo. Ashradu sa'ati da musihu alharaju wal maraju wal qatlu, alkisa da hargitsi da rashin zaman lafiya ce ya zo. Ta tafi har radifa, kuma radifa ita ce mai gama ta kiyama za ta tashi a busa ƙaho. Yana so ya gaya mana kiyama fa ta kusa. Ce ja al-mautu bi mafi, mutuwa ta zo da abin da yake cikinta na sakaratu, ɗaci da magagi da maƙaƙi, haka yake faɗa. Shi shi dan haka ku ambaci Allah. Da Ubangiji na ya faɗa haka sai ce ya Rasulullahi inni uksiru salata alaika, ina yawan maka salati. Fa kam aj'alu laka min salati, nawa zan sa maka na salatina? Ma'anar wannan, Ubayy dan Ka'ab radiyallahu yana yin addu'o'i wanda ya shafe shi da iyalinsa. In ya samu lokaci kullum yana ware lokaci ko da daddare ko wani lokaci yana salati, yana yin ibada, yana addu'o'i. To sai yake tambayar Annabi sallallahu to a cikin lokatai na da nake yi nawa zan ware ya zama naka?
Idan zan yi awa ɗaya, to nawa ya kamata in baka? Ya zama na ware saboda ƙaunarka ne maka salati, sauran kuma ya zama nawa ne, addu'o'i na zan yi. Shine ma'anar kam aj'alu laka min salati. Ƙala, sai Annabi alaihi ma shi ita yanda ka so. Ƙalar rubu'a, sai ce na baka 1/4. Idan zan yi awa ɗaya, to in aka raba ta huɗu nawa kenan? Minti 15 biyar. To zan baka minti 15, iya salati zan maka. Sauran minti 45 kuma shine nawa. Sai an ƙala, sai ce ma shi ita abin da ka so, wa in zitta fa huwa khairul laka, amma in ka ƙara shi yafi alheri gare ka. Ƙala, sai ce as-sulusa, zan raba uku in baka 1/3. Ƙala, sai Annabi alaihi salam ce ma shi ita abin da ka so, wa in zitta fa huwa khairul laka, amma in ka ƙara shi yafi gare ka. Yana magana da mai hankali, duk wanda ka ci shi ya fito shi zai zaba. Ƙala, sai ce an nisfa, zan raba biyu, rabi naka rabi nawa. Ƙala, sai Annabi alaihi ce ma shi ita abin da ka so, wa in zitta fa huwa khairun, in ka ƙara shi ne yafi. Ƙala as-sulusaini, zan kasa kashi uku, kashi biyu bisa uku naka, ɗaya ne nawa. Ƙala ma shi ita, sai ce abin da ka so, wa in zitta fa huwa khairun, in ka ƙara shi yafi. Ƙala, sai ce ya Rasulallahi fa aj'alu salati kullaha laka, in sanya salati na gaba ɗaya zama naka, na zo lokacin kaf ko awa nawa zan yi salati zan kawai. Ƙala, sai ce izan tukufa, a yanzu za a wadatar da kai, duk abin da za ka roƙa ba za ka man kai wannan sai an tsaya maka, za a tsaya maka. Wai gufaru zambuk, kuma duk zunubanka za a gafarta maka. Shi za ka ce in kana son wani abu gurin Allah, isalatun kai shiru kawai, isalati kai ta ya ishe ka, kar ka tsaya kana ta kaza da kaza da kaza, sashi kawai. To tukufa za a isar maka komai. Sannan wai gufaru laka zambuk, a yafe maka zunubanka gaba ɗaya. Wannan isa ta kai isa mana, Allah ka hore mana, subhanallah. Amin. Shi yasa duk mutanen da suka gane shi aka faɗi sunansa alaihi sai su dinga kuka, saboda alherin ya wuce hankalin ɗan adam, ya wuce. Kuma fa ba duk wani abin da ake faɗa ba fa tayin ɗan mai koko ba ne, ba tayin ɗan mai koko ba ne, gaske ne. Eh, ɗan mai koko shine ya je kasuwa, da ya je kasuwa shiga kanti ya dinga sayan kaya, ce wannan fa, wannan agogon nawa? Kuɗinsa ₦1,000 ne, sai a ce masa 30,000. Ya ce na saya 25, na saya 25,000. Kaga an doki hancinsa nawa? 24,000 kenan, dan kuɗinsa 1,000 ne. In aka zo wannan kuɗinsa 100,000, sai ce ya siya miliyan. Tattaro ana tattara sai an gama haɗa kaf. In an gama sai ce taya wani idan ka ji daɗi, sai tafiyarsa. Lokacin da nake ta saya haka ai daɗi kake ji, to na faranta maka, sai tafiyarsa. To ni ba haka yake ba, duk abin da ya faɗa haka yake, tabbas ya same ka. Salam. Amin.
وعن أبي طلحة دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فرأيت من بشره وطلقته ما لم أره قط، فسألته فقال: وما يمنعني وقد خرج جبريل آنفا فأتاني ببشارة من ربي عز وجل إن الله تعالى بعثني إليك أبشرك أنه ليس أحد من أمتك يصلي عليك إلا صلى الله عليه وملائكته بها عشرة.
An Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhu, wasu daga Abu Talha, Allah ya kare da a gare shi. Shi Abu Talha ibn Sahal mai kuɗi ne a Madina, mutumin kirki, mai arziki, kuma ba mai arzikin dabinansa. Gonarsa Bairaha, ruwan cikinta Annabi alaihi yake sha.
Ba musulmi ba ne lokacin da Annabi alaihi je Madina. To sai Ummu Sulaimin, mahaifiyar Anas radiyallahu anhu, sai ta zama ayyimu bazawara. Sai Abu Talha ya ce yana so ya aure ta, sai ta ce a duk inda ake mutumin kirki ka kai, duk inda ake mai arziki ka kai, to amma tsakanin da kai ba aure, ni musulma kai ba musulmi ba, za ka ba aure tsakanin da kai. In ka yadda za ka musulunta, to kalmar ta shahadatu taka ne da ita ce sadaki na. Yake mutanen arziki ne suka faɗa ba da wasa suke ba. In ya ce ito da gaske yake, sai ce ya yadda. Shine sai kalmar ta shahada, shine zama sadakin auren ya tabbata. Annabi alaihi ya tabbatar da su, shine suka zauna a haka. Ana tafi ana tafi, yana ta abin arziki. Da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku samu ladan bin Allah ba sai ka ce da abin da ka fi so. In kana so ka yi wa Allah gwaninta ko yau, to abin da ka fi so shi za ka dinga barawa. Kar ka waye gari abin da ka fi so ka dinga noke shi, abin da baka so shi za ka dinga barawa. Sai na Umar radiyallahu yana yawan kyautar sukari. Me isa ce shi na fi so? Tunda Allah ce hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Da ta sauka sai Abu Talha ya ce Rasulullahi, duk a dukiya ta ba wacce na fi so irin Bayraha, gashi na danka ta nan ka za ha haisu arakalla, ka sata inda alama maka. Sai Annabi alaihi ce bakh bakh, al'ajabi al'ajabi, zalika malur rabihun, wannan dukiya ce mai riba. Sai ce na ji abin da ka faɗa, je ka raba ta ga danginka na jini, yan uwanka na zumunci, sadaqatun wasilatun, sallah baka abu ladan sadaka ladan sada zumunci. To haka ya dinga yi radiyallahu anhu. Shi ne ta haifi ɗa wancan da muka wuce, Ubaidullah ibn Abi Talha din, ai shine wanda aka haifa ɗan uwansa irasu. Da irasu mahaifiyar ta ce in yi da kar a gaya masa, a banni na gaya mara. Ta kawo masa abinci, shi duk abin da ya kamata a yi, sai ta waye gari babu abin da yake da buƙata a rayuwa, har saduwa aure sai da yi. Sai ta ce to ina da fatawa, kai ne ka je gurin wani kai aro, ya baka wani ma'aikaci, ka fara amfani, sai ce dawo min da kayana, za ka ɓata rai ko za ka ce ba a kyauta maka? Ya ce ina fa. Sai ce to ɗanka wane wanda ya baka shi ya karɓa. Sai ce don me za ki maka? Sai da janaba ta same ni. Sai je gaya annaba, sai kai masa kuka. Sai ya ce a arrastumul laila, kun yi amarci a wannan daren? Sai ce yi. Sai ce to Allah ya muku albarka. To shine ta samu juna biyansa wanda muka wuce a nan, Ubaidullah bin Abi Talha. Suka samu juna biyansa, shikenan ta haife shi da daddare, sai ta hana komai, sai da safe ta sa aka kai shi gurin Annabi alaihi, shine masa tahaniki, ya sa masa suna. To shine haifo ƴaƴaye wajen guda tara, manya-manyan malamai, a cikin su akwai malamai Imam Malik. To shi Abu Talhan kuma dai akwai lokacin da aka tafi yaƙi da Annabi alaihi salatu wassalam da kuma Ummu Sulaim. Ina za mu gane mutanen nan, wato mutane ne wani alayhi. Tana da ciki wata 9, ya isa ma ta tafi yaƙi. Kuma in aka je doki in doka, in ta shiga ta rufe jikinta ba ka samu mace bace, ta ma ta ɗau dagi, ta ɗau makami. Kuma za a yi tafiya ta kilomita ɗaruruwa. Haka aka tafi da ita. Sai da aka je aka yaƙin aka gama, aka juyo. Hasan shi Annabi alaihi zai fita, zai ci tafiya ran Alhamis yake fita. Sai in zai dama Alhamis yake dawowa, kuma ba zai da gida ba sai kamar ƙarfe 9 na safe, ba da daddare. Salam sun taho a hanya cikin dokar daji, sai naƙuda ta kama ta. To dama lokacin haihuwar ta ne, sai naƙuda. Ya ce Rasulullahi, naƙuda ta kama Ummu Sulaimin. Sai ce to sai ka sauka, ka kula da ita ta haihu, kai mata ungozoma, ka gyara komai, sannan ku taho, ni ba zan canja lokacin da ke shiga gari ba. Sai suka tafi. Suna zaune da mai ɗakin, sai ga ƙura, ya ga ayar ya tafi. Sai ɗaga ne ce Allah, ni ne fa Abu Talha. Ce ina son in manzo Allah zai fita a fita da ni, in zai shigo Allah sai a shigo da ni. Sai ya san me duk Fitar da za a yi da annabi, Allah ne ya san irin ta goma shi da 19 da arziki da Allah yake wa kowa. In zai shigo haka ake yi. Ya ce to yau ga wani abu zai hana ni shiga tare da shi. Sai ya ce Allah janye naƙuda, sai ta ce ba komai kuma. Sai ta tashi nan da nan suka da suka ayari, sai da suka shiga Madina sannan naƙuda ta zo sai ta haihu. To haka suka yi ta yi. Kuma a bayan Annabi alaihi salam zamanin sai na Usman radiyallahu anhu shine ya shiga gonarsa, wata cikin gonakinsa. Da ya shiga sai yake sallah ta nafila. Dabino ya harƙume sama ba a ganin sama, sai wani tsuntsu da bus ya shiga ciki, sai rasa ta inda zai fita. Abu Ɗalha sai ya tsaya yana kallon tsuntsun nan yana taya rasa fita. Sai kai dawo cikin sallah sai ce to raka a wani wani a nafila ce fa ba farilla ba.
Eh.
Da ya idar da sallah gyara bai da gida ba sai gurin khalifa a sina Usman radiyallahu anhu, sai ce gonar kaco kan na ba da ita a sayar a sa a baitul mali dan ta fitinance na addini. Ita ce ake kira malu sittina. Kaga dinare 60,000 nawa zai zama yau? Ko dinare 1,000 za ka yi naira miliyan 80.
Na.
Haka ya ba da ita ka cokar saboda ya kasa sallar nafila raka'a ɗaya ko biyu sai ba da ita. Da gaske suke. Amin, amin. To Abu Ɗalha ya ce da kaltu alan nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga gurin annabi mai tsira da muncin Allah, fara aitu min bishirihi, sai na ga wato albato bishara a fuskarsa, waɗalaƙatihi da kuma farin ciki, wato yana murmushi.
To.
Yaga fuskar annabi Ali tana walwalwala yana murmushi. Lam arahu qaddu, ban taba ganin sa ba ko da ɗaya irin haka, saboda ko shi annabi sa cikin sukun yake da kuma khushu'a ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai gan shi yana ta walwala yana murmushi. Sai ce fasa altuhu, sai na tambaye shi Rasulullah ya na ga haka? Fa qala, ya ce ma yamna'uni, me zai hana ni ka gane haka? Wa karkaraja Jibrilu anifan, ɗazu ɗazunan Jibril ya fita. Fa atani bi bisharatin min rabbi azza wa jalla, ya zo min da albishi daga Ubangiji na mai girma da buwaye. Inna Allaha ta'ala ba asani ilaika, Allah madaukin sarki ya aiko ni gurinka, ubashiruka, ne maka albishir, annahu laysa ahadun min ummatika, ba ɗaya a cikin al'ummarka yusalli alaika da zai maka salati illa sallallahu alaihi wa mala'ikatuhu biha ashara, sai Allah ya masa salati 10, sai dukkan mala'iku sun masa salati 10. Yace sai ga fuskata tana walwali, ina ta al'umma ina ta fara'a saboda wannan. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن جابر بن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وأسره مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة.
Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare shi. Shi ma Jabiru kun san dan Abdullahi bin Amr bin Haram ne, shi wanda aka yi Uhudu Annabi alaihi salam kira shi ya ce zo, duk wanda Allah zai magana da shi sai ta bayan hijabi. Shi ma babban ka Abdullahi dan Amr dan Haram, Allah ya magana da shi baka da baka. Shine da suka aka tashi tahowa an yi wata tafiya, sai raƙuminsa ya zama kamar gurgu, ba a iya tafiya, yana kasawa. A ce ya rasu kuma annabi alaihi baya yake tsayawa in ana tafiya, saboda wanda wata matsala ta same shi to sai a taimake shi. Sai ya gan shi sai yaya ya ce ai raƙumin ne, sai ce durƙusar da shi. Durƙusar sai ta ƙaga shi, da ya tashi sai annabi sa kafarsa mai albarka, sai duba daidai gwiwar raƙumin, sai buga gwiwarsa mai albarka ce tab haka, ya ce hau. Sai kurin ya miƙe. Ya bi kowane raƙumi ya ce na ce Allah saka annabi alaihi salam, ya ce annabi rahimi ne, karimi, ra'ufi. Ya ce ran nan a wannan daren ya yi ta yana bayana, saboda wannan ya same ni an warware matsalar, amma da an jima. Sai ce Allah mu gafil Jabir, ya ce sai da ya mun so 21.
Yana ƙirga.
Ana kirgawa. Na magafil Jabir, na magafil Jabir, alhamdulillah.
Asafullahu rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ya tashi sai ce sayar min da raƙumin. Eh, sai ce ya sayar masa, aka ci sai ce amma da sharadi in na sayar zan hau har sai an je gida. Saboda faƙihi ne, ya san shi ne, ya ce na yadda. Da aka je da safiya ce sai aka ba Bilal kuɗin, kuma sai aka ninka. Sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ce kuma na bar maka raƙon. Saboda abin da ya faru, mahaifin ba shi da ɗa namiji sai shi, ko matashi ne, ko aure fara bai ba. Duk ƴan uwansa mata ne, kuma mahaifin ya rasu a gurin yaƙi, saura shi kaɗai. Ya za a yi a jabbara shi da irin karen tsayin da ya same shi, ya za a ɗora shi? To shi ne dinga za ka ba zai ɗauko kuɗi ya ba shi ba, saboda gudun kar a ɗora mutane aka su sangarta. Sai ta hanyar ciniki sai masa mahaba. Daman mahaba a ƙa'idar ciniki, idan ana sai da abu 100,000, to in ka zo za ka saya kai sai ka ce ka siya miliyan. To duk wanda ya gani ya san kyauta ka ba shi, sauran dangi wanda zai ce shi ma ka ba shi kuɗi. Amma da za ka ɗauko miliyan ɗin ka ba shi, duk kowa sai kuran geɗu ya ƙirƙiro wata buƙata ya ce maka ta bayan fage, ya ce wata kaza ta sami na matsala kaza, amma wannan ciniki aka yi. Saboda haka ba za a yi maka shi ne mahaba. Sai ya masa wannan alaihissalam ya siya, kuma da yana sai bar masa raƙumi saboda a ɗaga ƙadarinsa ya samu madafa. To shi ne ya aure kuma ya samu kuɗi. Da ya zo ya ce masa wa ka aura? Sai ce bazawara. Sai ce ala ta zawajta bikiran, na ma budurwa ka aura. Tula'ibuha wa tula'ibuka, tudahikuha wa tudahikuka. Sai ce ya Rasulullahi, ai duk yan uwan nawa duk gadangamu ne. To in na auri gadangama in suka haɗu to ba mai gyara wa ɗaya, ba mai kwaɓar ɗaya. Shi yasa sai na zaɓi wacce ta taɓa aure mai hankali, sai ta taimake ni wajen tarbiyyarsu. Sai annabi sai to yayi daidai. Shi kuma ya koyi wannan ne daga annabi alaihi wajen yanda ya binne shuhada Uhudin. Dan abin da annabi sai a nan ya koyi wannan a kaurin annabi sai binne su kawai, amma ya koyi karatu ya tsara rayuwarsa a kanta. Shi yasa karatu ba gundarin baki ba ne, fahimta ce. Amin. To an gane yanda ya koya din? Annabi alaihi salamu da aka yi yaƙin, shi yana nufin alaihi salam duk shuhada Uhudin abin ne su a huɗu. Su kuma sabai gaba ɗaya wanda su kuso suke a mai da su baki abin ne su. To kaga an samu bambanci. To da yake annabi alaihi salam mai hikima ne, rahama, da ya tashi alaihi salamu, to sai ya ce a yi a Uhud din, amma sai a dinga yin kabari, sai a haƙa rami na mutum 10 a lokaci ɗaya, sai a saka sai maimakon kowa a yi masa nasa daban-daban, sai a yi na mutum 10, na mutum 7, sai zamana an taƙaita wahalar aikin, sai aka sa su. Saboda haka su daman wahalar aikin suke kallo. In aka koma Madina kowa yana da bawa, za a sa bayi su zo su yi aikin. To wannan wahalar da suke gudu ya taƙaita ta. Sannan su ko sun haƙura da nasu a koma baƙi a sun yadda aka sai aka yi rabi da rabi sulhu eh wannan. To shi na Jabir a nan ya koya, maimakon ya auri budurwa ta zo ta haɗu da wayannan 'yan mata a yi ta bijiri ba mai kwaɓar ɗaya, sai ya ga a wancan ya koya, sai ya sassauta ya ajiye tasa buƙatar ta ya auri budurwa sai auri bazawara saboda waccan matsala ta fita. A nan ya koyi wannan daga annabi alaihi salam. Ba karatu ba gundarin fassara baki ba ne, fahimta ake a koya a yi aiki da shi a rayuwa. To Jabir dan Abdullahi ya ce ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsara da mace Allah ce man qala hina yasma'un nida'a, wanda ya faɗa yayin da ya ji kiran sallah da aka idar da kiran sallar, shi salam wa rabba hazihi da'awati tamma, ubangijin wannan kira wanda yake cikakke shine kiran sallah, wassalatil qa'ima, da kuma sallar aba tsayarwa, ati Muhammadan, ka bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasilata wal fadilata, al wasila da fadila, wa ba'asu maqaman mahmudan allazi wa'atahu, ka kuma tashe shi maqaman mahmudan, wato matsayi abin yabo, allazi wa'atahu, wanda kai masa alƙawari. To nan sai maqaman mahmudan, Shi hikaya ce ta Qur'ani, shi sa zo da shi na kira, kuma sai aka yi wusifa bil ma'arifa, shine allazi. Maqaman mahmudan a ƙa'idar larabci ba da maka ce allazi, saboda maqaman mahmudan na kira ne, allazi kuma ma'arifa ce. Ba a latu safun na kira bil ma'arifa sai a guri biyu kawai, a maqamul madahi da maqamul zammi. In yabo ne ana, in zargi ne ma ana. Shi sala ce wailul li kulli humazatin lumaza, sai ce allazi, saboda makanin zargi ne. To nan ma maqaman mahmudan sai ce allazi, saboda mahallin yabo ne. Amma duk da haka malamai suka ce hikaya ce da Qur'ani ya ce asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmudan, shi aka ɗauko kwabo da kwabo aka sa ana. Ba an kace al-maqamal mahmuda to ba hikaya kai ba, shi ma yayi daidai. Allazi wa attahu, wanda ya faɗi wannan halallahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya hau kansa, ya cancance shi gobe ta gobe alƙiyama. Allah ya taimake mu.
وعن سعد بن أبي وقاص من قال حين يسمع المؤذن وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له.
Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, karɓo wannan hadisi daga Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya kare da gare shi. Shi ma ahadul asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin goma da aka albashi da aljanna, kuma shi ake kira al-asad fi barasinihi, irin jan zakin sarƙaƙiya shine sunansa al-asad fi barasinihi. Da shi sai na Umar radiyallahu anhu ya je ya harbi ƙasar Farisa a ƙahon zuciya. Lokacin da aka yi yaƙi, Farisa suka yi harbul, wato harbul jisr, waqi'atul jisr, suka tura Jadawaihi ya je yi wa musulmi shigo-shigo ba zurfi ƙarƙashin jagorancin Musanna ibn Harisa radiyallahu anhu. Sai Musanna ya haura kogi ta kan gada, suna haura sai suka karya gada, ba dama musulmi su dawo, ba dama a kai musu ɗauki. To na suka musulmi raga-raga. Sai ne sai na Umar ya ce to fa shi da kansa zai ci, sai dai a fito na fito ko a musulunci ko a kafirci. Har ya hau an fara tafiya, sai na Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya ce masa a'a, ina zan yi gaisuwa. Ka san in sarki na tafiya aka ce za a yi gaisuwa sai a sauka a sa ka raga, sarki zauna, kowa zai faɗi gaisuwa sai a faɗa abin da ake so. Sai ce yaƙi sai da uwa, kai ne jagora, in ka tafi bala'in yaƙi ya sha kanka, wa zai tsara musulmi yadda za a yi? Ina ba da shawara ka koma gida, a zaɓi wani mutum ɗaya wanda yake da ahaliya ya jagoranci. Ya ce to na yadda, wa za a naɗa? Suka duba suka duba suka ce sai Sa'ad ibn Abi Waqqas shi za a sa. Sai ce ya yadda, kuma ya yadda cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ma shine kibiyar da za ta harbi Farisa a ƙahon zuciya, saboda mai saboda jarumi ne. Na biyu kuma yana da babban makami da ya fi kowanne, tunda Annabi alaihi sai masa addu'a ya ce Allahumma saddid ramyahu wa ajib da'awatahu, in dai ya harbi sai ya kafa. Shi yasa ga Amerika da suka yaƙi da Afghanistan ba wanda suka wahal da Amerika suka hurgita su irin 'ya'yan Larabawa. Sauran fi yawan su jikokin irin wani har yanzu jinin su na harbi ne, duk abin da suka sa sinafas ne sai sun gama da shi. To shikenan sai aka ce tafi, sai aka naɗa shi ya tafi da mutum 30,000. Suka je Ƙadisiyya aka yi sansani, aka zauna yana ta dabara yadda za a yi sahuro ruwa. Sai suka ce a tura musu mutum, sai tura musu Rubi'i ibn Amir, ya je zauna da Rustum, ya tambaye shi, ya ba shi hujja, ya ba shi hujja, ya ce Allahu ibta asana lina kurijal ibada min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad, wa min zulmil adyani ila ajalil qur'an, wa min diqid dunya ila sa'ati dunya wal akhirah. Sai ce zan ba ku, kowa zan ba shi laftin raƙumi biyu da kuma dinare kamar dubu dubu, kwamandojinku kuma kowa zan ba shi kamar dinare 30,000, ku koma gida. Sai ce ina Rustum, mu ta ce ka ce mu talakawa ne, to baka san irin talaucin mu ba.
Duk labarin da ya zo maka na talauci, wallahi talaucin mu ya wuce haka. Duk abin da ya gaya maka, talaucin da muke ciki ya wuce duk inda kake tsammani. Sannan banda wannan talaucin na aljihu, muna da talaucin ƙwaƙwalwa, don mushe muke ci. In an mutu dan uwan mutu sai murƙushe 'ya'yansa, mu ƙwace dukiyar mu, halaka su. Mace mu biya buƙata ita, mu kauda ita dutse, mu jiho da ita. Ya ce haka muke. Amma wadda da fina na biyu fawa hada ummatana ba'da an kunna shi'a wa hammalana risalatahu ila nasi ajma'in. An haifi annabi a cikin mu. Ya ce ya koya mana makarimul akhlaq, muka zo mutane faro mu da abin da ka zo da shi, ko karɓa sai mu zama ɗaya. In ba karɓa ba ka biya jizya, in ba ka biya jizya ba yaƙi zami. In ka kashe mu tafi aljanna, mun kashe ka mu cinye ƙasar ka. Sai ce mu hulatuna salasata ayyam, mun ba ku kwana 3. Sai ce kai ne jagora? Sai ce a almuslimuna kal jasadil wahidi, musulmi kamar ganga jiki da ke. Idan idza ada aduhumul kalima iltazama bi hal jami, in ɗaya ba da kalma duk musulmin duniya ba mai tada ita kai za su zauna, har khalifa akan ta zai tsaya. Naka na baka kwana 3. Daga nan Rustum ya tsorata, ya ce wannan sun fi ƙarfin mu. Ni ne kwamandan sojojin ƙasar gaba ɗaya, amma a gurin masu mulkin ba kowa ba ne ni. Tun daga nan ya karaya. To shine aka je kuwa, da aka je aka tashi, Rustum ɗin ya hauro izo. To shine shi kuma Sa'adin ya tashi da dilan suka tafi. A lokacin ya samu rashin lafiya a kafarsa ta dama, ƙuraje, baya iya tafiya, sai dai a ɗaka sa shi a karaga a ɗauke shi. Amma haka ya fita da ya ja yaƙi, aka tafi da shi, aka je aka yi sallah ta asuba. To da ya gama, yana daga kishin gide, sai ya musu huɗu ba ya gaigaya musu ga yadda za a yi. Shikenan sai ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. To abin da sana Umar yake so jiki ne, fansurna alal qawmil kafirina. Tun da ya faɗi wannan, Farisa ta rushe. Saboda in dai ya faɗa to Allah sai yayi. Yayi. To shine ije din aka yi wannan. To shine wa me aka yi rawaito wani hadisi ga wurin sai ya ce man qala hina yasma'un nida, wanda ya faɗa yayin da ya ji mai kiran sallah, ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban, na yadda da Allah shine ubangiji na, wa bi muhammadin rasulan, na yadda annabi Muhammad alaihi salatu wasallam shine manzona, wa bil islami dinan, na yadda musulunci shine hanya ta ta rayuwa, gufira lahu, za yi masa gafara.
وروى ابن وهب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلم علي عشرا فكأنما أعتق رقبته. وفي بعض الآثار: ليردن علي أقوام ما أعرفهم إلا بكثرة صلاتهم علي.
Warawa Ibn Wahabin radiyallahu anhu, dan Wahab ya rawaito, Allah kare da a gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kala, na mai tsira da amincin Allah ce, man sallama alayya ashran, wanda ya min sallama 10, faka annama a taka raqabatan, kamar ya yanta bawa ne. Ya yanta ba kwatankwaci. Me ya haka? Me a ciki? Ya ce dukkan wanda ya yanta bawa, duk gabar bawan ta zama fansar tasa. Ya ce hatta farji fil farji, duk an yanta shi. To ma'anar wannan, wanda to Allah zai yanta ka kenan, ya ninka yanta kai kuma ninka yanta ka, sai ya yanta ka so 10. Wafi amin. Wafi ba'd al-asar, a cikin sashen hadisai kuma, la yaridanna alayya aqwamun, mutane za su zo su gangaro mun wajen shan ruwa a tafkina. Wurud shine shi gangara wajen shan ruwa. Za su zo mun, ma a arifuhum, Amma ban san su ba illa bi kasarati salatihim alayya. Da yawan salati na zan gane su, yawan salati a garin zan gane su. Amma malamai suka ce ba haske zai gani a fuskar Allah ne ya san yanda zai gane su din da yawan salati. Masu yin salatin suna zuwa tafkin sai gane su alayhi salam.
وفي آخر إن أنجاكم يوم القيامة من أهوالها ومواطنها أكثركم علي صلاة.
Yawmal qiyamati. A wani hadisin kuma annabi alaihi ce inna anjakum yawmal qiyamati, mafi gaggawar ku wajen tsira a ranar tashin alƙiyama ahwaliha daga tsoro matsarmakatai da suke cikin alƙiyama, abubuwan tsoro iri daban-daban daban wanda suke da sauke saurin tsira da kuɓuta daga tsarmakatan alƙiyama, kuma mawaɗin ha da matsayi tana da mawaɗi ne ta ƙiyama. Akwai inda mutum zai tsaya tsayuwar kawai wajen za ta kai shekara 50,000. Akwai kuma inda mutum zai tsaya wajen raddul mazalimi, a bincike shi duk zaluncin da yi, cin zali a karɓa a biya. Sannan akwai inda zai tsaya gaban Allah, Allah ya masa tambaya da kansa. Wannan shi fi ko ina tashin hankali. Ya ce to wanda za su fi saurin tsira daga wa'annan mawaƙifin aksarukum alayya salatan, wanda suka fi ku yin salati da yawa a gurina, suka fi ku yawan salati, su za su kowa saurin wuce. Duk mawaƙifin kiyama za su wuce cikin gaggawa. Allah hore mana. Allah su ja'alna min khairil musallina wal musallimina alayhi salatu wassalam. Wa ja'alna min khairil musallina wal musallimina alayhi salam. Wa ja'alna min khairil musallina wal musallimina alayhi salam.
وعن أبي بكر الصديق الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أمحق للذنوب من الماء البارد للنار والسلام عليه أفضل من إتق الرقاب.
Ya daga sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi yake cewa as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, salati ga annabi tsira da mace am haquli zunubi, shine mafi bice zunubi, ya share shi ya kashe shi murs min al-ma'il barid lin nari, sama da yanda yake ruwan sanyi yake kashe wuta. Wassalamu alaihi, sallama ga annabi alaihi salamu, afdalu min itiqir riqabi, ya fi yanta bayi daraja a gurin Allah yin sallama ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya fi yanta bawa daraja falalarsa. Alhamdulillah. Amma ja'alna min khairil musallina wa musallimina alayhi salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa sallallahu alaihi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.